Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Allah ya yi wa jarumin Kannywood Abdulwahab Alhassan, wanda aka fi sani da suna Awarwasa, rasuwa yanzu haka a can garin Jos, wato jihar Plateau. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansa da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare sa. Tuni dai muka ga manya-manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood suna wallafa hotunansa gami da yi masa ta'aziyya kai tsaye a shafinsu na Facebook da kuma shauran shafukansu na intanet. Muna fatan dai Allah ya yafe masa kurakuransa ya kuma kyautata makwancinsa. Amin summa amin. Ya jama'a masu sauraro, za ku ga ko kuma idan kun fahimta, bai wuce sati guda kenan za mu iya cewa da rasuwan ɗaya daga cikin jaruman dai Kannywood ɗin, wato jarumin barkwancin nan kuma matashi wanda hatsarin mota ya sanadiyar rasuwar shi daga hanyarsa ta Maiduguri zuwa jihar Kano, wato Kamal Aboki. Kazalika ba daɗewa ba ko kuma ba ɗauki wasu kwanaki ba, ga ɗaya daga cikin jaruman Kannywood ɗin kuma dai a can garin Jos, wanda aka fi sani da Abdulwahab Alhassan, wanda ake lakabi da Awarwasa, shi ma ya bi ɗan uwan nashi ko kuma ce takwaran nashi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Muna fatan dai dukkaninsu Allah ya ji kansu da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus makomarsu, ya kuma yafe dukkanin kurakuran da suka aikata, ya kuma tabbatar da su akan tafarkin daidai. A koda yaushe mukan gaya wa kanmu kuma muna tunatar da kanmu da ma 'yan uwanmu baki ɗaya. Duniya ba matabbata ba ce, gidan aro ne, kuma dukkan wanda ya ɗauki duniya matabbata, to haƙiƙa ya jefa kansa cikin huƙuba da tashin hankali na rayuwa kuma mara yankewa balle ƙarewa. Ya kamata 'yan uwa mu gane a koda yaushe, mu gane mun zo wannan duniya ne ba don komi ba, domin zuwa mu tabbatar da hukuncin Allah Subhanahu wa Ta'ala na mu mai kyau ko mara kyau a kankin kanmu. Allah da kansa yake faɗi, bai halicci mutum da aljan ba face dan su bauta masa. Wajibi ne mu tsaya mu bauta wa Allah bilhaƙi da gaskiya, mu kuma bi shi ta yarda ya ce mu bi shi, ko don mu samu sakamako mai kyau a ranar gobe ƙiyama. Duba da irin al'amura da ke zuwa kazo, mukan fahimci cewa mutuwan nan ba ta da wani lokaci da za ta sanar da kai ga ta nan zuwa. Don haka kai ne ya zama wajibi ka shirya mata domin jirar lokacin da za ta riske ka, ta same ka cikin shirinka, wato ka shirya haɗuwa da Ubangijinka cikin salama da sawaba. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa ranar da mutuwar za ta zo mana muna masu cikakken imani da kuma yaƙini da tabbatarwar alkhairanka da kuma rahamominka a tattare da mu. Allah Ubangiji, in za ka ɗauki rayuwarmu, ka yarda mu kasance akan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Allah, kar ka yarda mu faɗa kan hanyar fagalallu wa'inda ka yi fushi da su, wa'inda ba za ka kalle su da idanunka na rahama ba, ya rabbil alamin. Allah ka yafe mana kurakuranmu ba dan mu ba. Allah ka yafe mana, ka yafe mana ya rabbil alamin. ‘Yan uwa masu albarka, sai kuma kalamanmu na ƙarshe, shawara ce za mu bayar wa kanmu shine mu zama masu istighfari, mu zama masu roƙon Allah ya yafe mana zunubanmu, mu zama masu yi wa Annabi salati, mu zama masu yin zikiri, mu zama masu yin tasbihi, mu zama masu godewa Allah a dukkan yanayin da muka tsinci kanmu, domin dai duniyan nan a koda yaushe, yau ka ji labarin wane ya tafi, gobe ka ji labarin wacce ta tafi. To fa ku sani, wata rana labarinka ko labarinmu za a ji na tafiyarmu. Muna fatan mu tafi cikin imani, muna fatan mu tafi cikin salama, muna fatan mu tafi cikin kyakkyawan yaƙini da kyakkyawan imani da kyautatawa Allah zato akan ayyukan da muka aikata. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace, Allah ka yaye mana dukkanin fitinar